Kaga wannan malamin, mai yiwa ko dai shekaru ne suka mai yawa, ko yana cikin wani hali, shi sai wannan wahamin ya faɗi wannan magana. Dama ya taɓa wata magana, wai wallahi da zai samu mukami, wai in kace da wani arne wai sai an kama ka. Wai na ka ga wani kirista ka ce mai arne, ko wani mara addini ka ce mai arne, wai sai wai wallahi da zai je majalisa sai ya kai motion, wai a ringa kama masu irin wannan. Kaga wannan kila ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ina jin yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Zai wahala in bai da matsalar ƙwaƙwalwa. In kuma bata ne, Allah ya shirya shi. In ƙwaƙwalwa ce ba ta da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. In kuma wani bala'i yake ciki, Allah ya yi masa dan ya dawo kan hanya ya zauna daidai. Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan shine duk abin da zaka yi ka binciki na manzo Allah sallallahu alaihi shine alamar kana son shi, shine alamar son shi. Shi yasa za ga manzo Allah sallallahu a gurin sa ake karɓa addini. Sannan duk wanda ya kawo wani addini ya ci karo da na manzo Allah sallallahu alaihi, wannan ya sunansa ba addini ba ne. Kuma bin sa sau da kafa shi yake nuna cewa kana son shi. Da haka idan yadda kasancewa Allah shi kaɗai ne za ka kaɗaita shi a matsayin abin bauta akan ƙa'idar la ilaha illallah, kana nufin babu abin bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah. Lokacin da kace la ilaha, wannan la din nafiya ce lil jins, ka ce babu wani abin bauta, sai ka ce illallah, sai dai Allah. Shi yasa suka ce kalmar tana da rukuni biyu, rukuni na annafiyu da rukuni na al-ithbatu. Rukunin nafiyu shine la ilaha, babu wani abun bauta, kaga wannan ka kore. Sauran ithbatu, illallah, sai Allah shi kadai. Kamar yadda san ba wanda za a bautatawa sai Allah kadai, haka ba wanda za a bi shi a koyi addini a gurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Muhammadur Rasulullah, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne. Me yake nufi da manzo? Dan aike ne. Ma'ana Allah ya aiko shi ga addini dan ya karantar da mutane yadda za su shiga aljanna. Kuma biyayyarsa ita ce alamar kana son sa. Shi sa na sha faɗa, inda zaka ɗauki Qur'ani, ayat da ta magana akan san annabi ai guda ɗaya ce. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Aka lissafa waɗannan abubuwa guda takwas, aka ce in kun fi son su sama da Allah da manzon Allah da jihadi a hanyar Allah. Amma ayoyin da suka ce a manzon Allah da a Qur'ani sun fi 30. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai Allah ce wa in tuti'uhu, in dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta hattadu, to kun shirya. In ba ku bi shi ba. Amma tare da wannan sai aka samu ni wani malami haka a Abuja. To kana kallon sa dai gashi ga yadda yake, wai yake cewa wai sufaye wai sun fi ahli sunna wai san annabi. La'alla lokacin da wannan maganar kila yana jin bacci, baya cikin hayyacinsa. An ka samu mutanen da ba sa son annabi sallallahu alaihi su ne su sufaye. Dan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi sai sun kawo nasu, ba su yadda da nasa ba sai sun kawo nasu. Kuma yanzu da zaka zo ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi in dai ka ƙyale shehunansu to za ku zauna lafiya. Amma in zaka taba shehunansu to a nan kuma akwai tashin hankali. Shi yasa za ga idan ka kalli maganar da Alkarmawi ya faɗa, kowa ya ganta, wai in kai mafarki da ƙatar raƙumi sai ya ce wane ne ya faɗi sunan annabi sallallahu alaihi a gurin. Dan Allah kaga wani daga cikin sufaye ya fito ya ce wannan ba daidai ba ne? Akwai wanda ya ce ba daidai ba ne? Babu. Amma da zaka yanzu maganar da yanzu ka ɗauki maganar da mallam ne ba komai a ciki.
Amma sun tada hankali, sun tada rigima saboda me? Saboda karatun Jawahirul Ma'ani, saboda yana magana akan su. Shine kawai dalili. Shi kuma san manzon Allah sallallahu alaihi, manzon Allah sallallahu abu huɗu na nuna ma, abu huɗu ko shida ko sama da haka suna nuna ma cewa kai mai ƙaunar annabi ne. Abu na farko shine ta'atuhu fi ma amar. Idan manzo Allah ya umarni ka mai da'a. In na ja ayoyin da'a ga kari ma, wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi to Allah ya. To alama ta farko shine ka zama kana biyayya ga annabi sallama. Na san ko rufe ido kai ka san cewa Ahlus sunna su ne masu da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsu da komai da komai da ibadarsu da abin da annabi sallama ya. Tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata manzon Allah a cikin duk labarin da ya bayar. Su abu nawa ne za su zo a faɗa a ingantaccen hadisi su ce wannan ba mu yarda da shi ba saboda ya taɓa janabin annabi? Ba wata aya alqur'ani ko ingantaccen hadisi da zai tauye daraja annabi, wallahi babu shi. Sai dai in mutum mummuna fahimta yayi ko kuma dama yana da tsatsa a zuciyarsa. Duk abin da manzo Allah ya ba da labari sai ka yarda. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da manzon Allah ya hana ya tsoratar to ka nisance shi. Kuma na daga cikin babban abin da manzon Allah ya hana shine bid'a. Yace wa menene? Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Manzo Allah ya razana akan bid'a. Inda suna son annabi, me yasa ba su daina bid'a ba? Salatul fati bid'a ce, bid'a ce. In kai yadda ma da abin da suka faɗa akan ta a cikin Jawahirul Ma'ani, kai arne ne. Bid'a ce. In kai yadda da abin da suka faɗa cewa ta fi Qur'ani, daidai take da Qur'ani so 6,000, to ka zama arne. A sa kyalle in za a yi zikiri bid'a ne. Jauhara bid'a ce. Maulidi bid'a ne. Maukibi bid'a ne. Kullun a cikin tafaska bid'an nan, manzo Allah kuma ya hana. Amma wannan mutumin saboda toshewar ƙwaƙwalwa da toshewar basira ya ce su ne suke san annabi. A cikin su ba aka samu mutumin da ya ce ko annabi ya hana su maulidi sai sun yi. Wannan ne san annabi? A cikin su aka samu wanda ya ce salatin da ya zo ta hanyar Tijjani ya fi na annabi. Wannan shine san annabi? A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi ɗan ƙanƙanin bawa. Wannan shine san annabi? A cikin su akwai wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya a waƙa. Shine san annabi? Ina san annabi yake a nan? Ruguza addini shine san annabi? Duk abin da annabi ya hana, in dai kana son sa sai ka bar shi. Wastinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Idan manzon Allah sallallahu alaihi ba za ka bautata wa Allah da komai ba sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Yanzu aka ce ma kawo hujjar takuta, hujjar maukibi, hujjar maulidi. Wani a cikin su ba saboda taɓewa, da a ce ahli sunna ne wannan abin da an shiga uku. Yana ƙoƙarin cewa salatul fatihi daidai take da Qur'ani so 6,000. Sai yake cewa ai manzo Allah ya faɗa a hadisi, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani Allah zai bashi lada 10. Yace to bari mu misali da ash-shaytanu na Qur'ani da kuma Allahu. Haka fa ya ce, wai ash-shaytanu harafi 7 ne, sannan Allahu harafi 4 ne. Da haka in ka faɗi Allahu a cikin Alqur'ani kana karatun Qur'ani ladan ka 40 ne, amma in ka faɗi ash-shaytanu harafi 7 ne ladan ka 70 ne. Wai wannan shine bambancin salatu Qur'ani da kuma salatul fati. Dan Allah ka kaddar wani ahli sunna dai wannan, da yanzu an yi zanga zanga an tafi gidan gwamnati. Amma shi ya zauna lafiya. To abu na huɗu shine wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke. Wallahi tallahi billahi ba mutanen da suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wahabiyawa, yan izala, salafiya, Ahlus sunna. Wannan ai dumu ne, dumu ne.
In ga dama za a ce mana Wahabiyawa. Wannan suna an samu shi ne daga Al-Wahhab, shine Allah. In ga dama a ce mana Salafiya, ma'ana masu bin hanyar magabata, mu ne. In ga dama a ce Izala, masu kauda biɗa suna tabbatar da sunna, mu ne. In ga dama a ce mana Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kaga wannan malamin mai yiwa ko dai shekaru ne suka mai yawa, ko yana cikin wani hali, shi sai wannan wahamin ya faɗi wannan magana. Dama ya taɓa wata magana, wai wallahi da zai samu mukami, wai in kace da wani arne wai sai an kama ka. Wani aka ga wani Kirista kace mai arne, ko wani mara addini kace mai arne, wai sai wai wallahi da zai je majalisa sai ya kai motion, ko ya ringa kama masu irin wannan. Kaga wannan kila ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ina jin yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Zai wahala in bai da matsalar ƙwaƙwalwa. In kuma bata ne, Allah ya shirya shi. In ƙwaƙwalwa ce ba ta da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. In kuma wani bala'i yake ciki, Allah ya yi masa dan ya dawo kan hanya ya zauna daidai.